Na farko ina so ka gabatar da kanka, ka gaya mana sunanka, meye sunanka?
Sunana Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq.
Eh.
Shekarunka nawa ne?
Shekaru na 19 to 20.
Ina kake da zama?
Ni asalin haifaffen ɗan Bauchi ne. Liman Mahmud Road, Ƙofar Idi. Bauchi, Bauchi.
Kana da aure?
Ban da aure.
Ina kake karatu?
A Kano.
Me sunan inda kake karatu?
Capital City University.
Capital?
City University.
Kana aji nawa?
Ina 200 level.
Me kake karantawa?
Criminology.
Criminology. A karatun da kai na criminology ne ka koya dabarbarun da za ka yi sata?
A'a.
To ya aka yi kana karanta criminology kuma ya kamata ka zama kana da ilimin crime management, kuma ya zamana an same ka a cikin wannan aika-aika? Za ka iya ba mu jawabi me yasa ka samu kanka a ciki?
Wallahi sir, ni tun da nake ban taɓa irin wannan abu ba.
To ga nan guduma, ga nan tape, ga nan igiya, ga nan allurai wanda aka yi wa shi direba wanda aka same shi, aka yi wa mai gadi wanda aka same shi yana gadin wannan waje aka ɗauki wannan mota lori. Ko za ka iya gaya mana me yasa kuka yi amfani da wannan kuka ɗaure shi mai gadi kuka ɗauki wannan kaya?
Gaskiya sir, tsakani da Allah, wannan ban taɓa mai gadi ko guda ɗaya a gun nan ba.
Ya aka yi kuka ɗauki mota? Ƙarfe nawa kuka ɗauki mota?
Gaskiya mun ɗauka mota.
Motar ta wace ce wanda kuka ɗauka?
Ta Arabab Investment.
Ok, shi babanka yana da kamfani ne?
Eh.
Me sunan kamfanin mahaifin naka?
Arabab Investment Nigeria Limited.
Ok, shi ne mahaifinka.
Eh.
To don me yasa ka je ka ɗauki wannan tifa da aka je aka ajiye ta?
Kawai sir, wallahi na ɗauka ne akan zan sayar, in an sayar sai na yi business da kuɗin a Kano.
Akwai abin da ka rasa?
Gaskiya babu abin da na rasa.
Ana baka ci a gidanku?
Ana bani.
Ana baka sha a gidanku?
Ana bani.
Ana biya maka school fees a gidanku?
Ana biya.
Shekarunka kace nawa?
Shekaru na 19 to 20.
To wannan mota ana raɗe-raɗin an taya ta naira miliyan 28 zuwa miliyan 30. Kai yanzu aka ɗauki miliyan 28 zuwa miliyan 30 aka baka, za ka iya riƙewa a shekaranka 19?
Sir, gaskiya business nake so ne.
Wani irin business kake so ka yi?
Kasuwanci.
Wani irin kasuwanci?
Na takalma haka.
Dama kana kasuwanci ne?
Eh, ina ɗan zama a gidan block. Ina kasuwanci haka.
Kana maganar takalma, kana maganar gidan block. To wanne kake so ka yi?
Na takalman gaskiya.
To yanzu ka ɗauki naira miliyan 28 aka baka, za ka iya sarrafa ta kai kasuwanci?
Gaskiya ba dai duka ba, dan dai fara dai.
To amma don me yasa ba za ka tambayi mahaifinka ka ce mishi akan cewa ga abin da kake so ya tallafa maka ba?
Sir, na masa magana. Na ce masa ina karatu a Kano. Dan Allah ko irin motar nan kurkura ya saya mun. In na fito makaranta na ɗan ringa zuwa ina aiki.
Nawa ne school fees ɗinka?
1.4.
To school fees ɗinka kaɗai 1.4, that means ba alaman kana shan wahala kuma ba alaman akwai damuwa a tare da kai bai nuna ba. School fees ɗinka in dai mahaifinka zai iya biyan 1.4 ka je ka yi karatu a university, ba ka tunanin akan cewa an ka ɗauki motar nan za a iya kama ka?
Wallahi sir, na yi tunani.
Ba ka yi tunanin wannan ba?
Na yi tunani.
Gashi nan kun ɗauki guduma kun buga wa shi mai gadi, kun masa alluran ƙwaya, har yanzu bai farfaɗo ba. Yanzu kana tunanin idan wannan shi mai gadi ya mutu, ka san case ɗinka from armed robbery ya dawo armed robbery stroke culpable homicide? A shekarunka 19 za ka iya ɗaukan wannan case ɗin?
Wallahi sir, zan iya
Da dabara kuka yi kuka ɗauki wannan motar daga cikin garin Bauchi har kuka kai ta garin Kano, sai ka iya gaya mana ya aka yi?
Wallahi sir, muna zuwa wajen.
Ƙarfe nawa kuka zo?
Mun zo misalin ƙarfe 10.
Ƙarfe 10 na dare?
Eh.
In ba ku da niyyar sata, to me zai kawo ku ƙarfe 10 dare?
Ai shi ne sir, ai magana gaskiya mota muka zo ɗauka.
Mota kuka zo ɗauka?
Yauwa dai. Amma wannan abun da aka yi wa mai gadi, wallahi ban ga wani mai gadi a ba. Amma sir, mota muka zo ɗauka.
Kuka saci mota?
Eh.
Kuka kai ta ina?
Muka tafi da ita Kano.
Ya aka yi kuka tafi da ita Kano?
Mun je, muna zuwa wajen muka samu mota.
A buɗe, ɗaya blue ɗin motar ma tana buɗe. Eh, direban.
Ku nawa kuka zo kuka ɗauki motar?
Mu uku, da ni da wannan direban.
Me sunan shi?
Abubakar.
Ɗayan kuma sai waye?
Eh, wanda ya zo ɗaukan mu ya ja.
Shi fa me sunan shi?
Auwal.
Da Awwal. Shi mai siya kuma fa?
Shi ne Abubakar.
Shine Abubakar.
Eh.
Nawa ya yi ma motan kuɗi zai siya?
Gaskiya bai mata kuɗi ba sa.
Ana raɗe raɗin akan cewa ya yi wa mota kuɗi naira miliyan 6, ai shi da kansa ya faɗa.
A'a, gaskiya ba ita bane aka mata kuɗi naira miliyan 6.
Wace mota kuka yi mata kuɗi naira miliyan 6?
Akan bulun motar nan ne.
Wace mota? Ok, duka biyu dama kuke so ku ɗauke?
A'a, ba duka biyu bane.
Ok.
Guda ɗaya ne.
Ok, to ya aka yi za ku kuka yi wa ɗayan kuɗi?
Wanda aka Na?
Ya aka kuka yi wa ɗayan kuɗi to?
Akan duk wanda aka samu.
Ok, ita bulun ne kuka je?
Ita bulun.
A ina aka samu makulli?
A jikin mota.
Wa yake ajiye makulli a jikin mota?
Mota a buɗe. Gaskiya direban ne dai ina ga ya bar motar nan a buɗe.
Ok, sai kuka yi cinikinta a nawa?
Amma mu dai a buɗe muka ba ma mu yi ciniki ba sa.
A gashi kayi magana miliyan 6.
A'a, ba ita bane, wancan blue ɗin.
To da kuka yi cinikinta a miliyan 6, in aka baka miliyan 6, me za ka yi da miliyan 6?
Sa kasuwanci ne tsakanin da Allah. Takalman nan da na gaya muku.
Ya aka yi kuka fita da shi a cikin garin Bauchi?
Mun fita, da muka fito Railway, sai muka bi ta wajen masallacin Malam Tijjani Ahmad Wurunti, sai muka fito direct roundabout na Nasarawa, sai muka bi Winti, muka miƙe wannan titin Awala ɗin wajen da zai fitar da mu can wajen hanyar Barrack ɗin.
Karfe nawa?
Wajen around 10:30 to 11.
Na dare?
Eh.
Ba kwa tunanin ko za ku yi arangama da hukuma?
A'a. Ai sa na ce masa akwai wannan bashi da ya haɗa ni da shi.
Waye bash?
Wanne a Kano wanda makarantar mu ɗaya. Amma yanzu right now ya tafi China. Yauwa, shi ne yayi connection ɗina da shi.
Akan?
Akan wannan ya haɗa ni da shi Abubakar ba.
Abubakarin yana da kamfanin sai da mota ne?
Eh, shi na harkar motoci.
Kamfani, yana da kamfani car stand wajen da ake sai da mota?
Gaskiya shi wannan ban sani ba sa.
To da kuka ɗauki mota, ina kuka kai ta?
Direct da muka ɗauka mota, ni muna zuwa Kano, sai suka bar ni a round ɗin Hotoro, eh, na tafi.
Amma ka san inda aka ajiye motar?
Yanda aka kai mota, eh, na san yanda aka kai.
Ina aka kai mota?
Farko sun kai ta wai menene sunan anguwan? Na manta sunan anguwan yanda akwai motoci a wajen.
Eh, car stand ne, wajen sai da mota ne?
Eh, Eh, wajen sai da mota.
Tunda ai ta sayarwar mota ne. To amma inda 'yan sanda suka je suka ɗauko mota ai ba car stand ba ne.
Eh, ba.
To don me yasa ba a kai ta an dai sayarwa ake so a yi, in kuma shi sai da mota yake yi, ai duk wanda yake sai da mota, in kuma harkar sai da mota yake, in ya sayi mota car stand zai kai ta ya aje ta.
Eh, da safe around 7 yake ce mun, "Sadiq," na ce, "Na'am." Ya ce, "Na ga an yi posting motar nan na sata ne." Shine na ce, "A'a, ba na sata ba ne."
To kai me ka gaya mishi ya zo siya mota?
Ai na gaya ma ɗazu sa.
Baka faɗa ba.
Na ce ma wannan bashi da ya connection ɗina da shi.
Sai ka ce mishi me?
Sai na ce masa motar na gidanmu ne.
Ta gidanku?
Na gado ne.
Gado, babanka ya mutu kenan?
Eh, yauwa.
Ka kashe babanka tun lokacin shi yake kenan?
A'a, ban kashe shi.
Gashi nan ka faɗa kuma.